Platforms, ko mu ce ana samun kuɗi da wannan site ɗin a mai suna Coinryze. Ku duba wa'innan ku gani. Na tabbata da yanzu kun tabbata da cewa ana successful withdrawal a cikin wannan Coinryze ɗin. Ya ake withdrawal? Ga wanda suke bibiyan mu last 2 weeks ko kuma ce last month da ya wuce, sun ga irin trading da muka yi da kuma irin kuɗaɗen da muka samu da shi wannan Coinryze ɗin. Idan muka dawo nan wurin balance ɗin nan, a wannan kuɗaɗen da kuke gani, so idan dai ka mai da hankali a cikin Coinryze ɗin nan, kai ma za ka iya samun fiye da wa'innan kuɗaɗen. Kawai ne abu ne na consistency da kuma mai da hankali da kuma yin abin da ya dace. Idan muka dawo ɓangaren home page ɗin nan, wani zai ce, to ai ni har yau ban taɓa kallon wannan bidiyon ba, yau kuma ga ni na shigo cikin bidiyon Coinryze kuma ban san yadda ake aiki da shi ba. Na tabbata da ka ga withdrawal ɗin da wasu suka yi, daga mai cire, wani ya cire $2000, wani ya cire $200, wani $20, wani $50, wani $10, kai wani ma $30, kai wani $50, wani ma $5, kai wani ma a $6, wani $10, wani $7, wani $10, ya danganta. So yadda ake samun kuɗi da wannan Coinryze ɗin, wannan Coinryze ɗin investment platform ne, kuma ce muku a trading platform ne, ana trading cryptocurrency daga Ethereum zuwa BTC. So ana trading Ethereum USDT, sannan ana trading ETC USDT. So ya danganta da wani pair da ka yi a trading a ciki. Sannan wani abun burgewa da wannan Coinryze ɗin, daidai da dala 1 za ka iya fara trading da shi, in Allah ya taimake ka, daga wannan dala ɗin ya tafi zuwa dala 30. Wani zai ce, to ni har yanzu ban iya trading ba. Eh ɗan uwa, ko da baka iya trading ba, wannan trade ɗin suna ba da signal, sannan sun sauƙaƙa wa mutane wurin yadda mutum zai trading ɗin ba tare da ya samu wasu ya sha wahala ba. Na farko suna da BTC 28, sannan suna da color prediction. So ya ake wannan trading ɗin? So mostly gaskiya ni ina amfani da color prediction ne, amma zan muku bayanin su dukan su, both of them gaba ɗaya, saboda ku fahimta kuma saboda shi aka umarce ni da in yi. Idan muka zo nan ɓangaren color prediction, za mu yi clicking akan ɓangaren color prediction. Ɗan uwa zai ce, a ya na ga tsarin kaman a tsari na caca. So wannan ba caca ba ne gaskiya, wannan trading platform ne, investment platform ne. Idan muka yi clicking akan nan wurin, za a ga cewa ga signal nan daga sama, za ga an sa Ethereum USDT, sannan ga signal nan na tafiya. So za mu je mu yi trade tare da ku, sannan kuma mu samu profit tare da ku. So na farko za mu taɓa nan kan trading, trade inda aka sa wannan trade ɗin. So ya danganta. So bayan mun shigo nan wurin, kamar yadda na faɗa muku, akwai buy and sell. Wannan green ɗin shine buy, wannan red ɗin kuma shine a wannan red ɗin shine sell. Sannan kuma ana ba da signal. So bari mu shiga trading tare da ku, bari mu tafi group ɗin su na Telegram. Wanda link ɗin group ɗin su dai zan sa muku shi a description. Link ɗin farko a comment section na wannan website ɗin ne, link na biyu kuma na wato group ɗin su ne. Wannan shine group ɗin su na color prediction. Kowane group da yana da tsarin shi. A group group ɗin nasu, kamar yadda kuka sani, a cikin trading da muke akwai time frame, different time frame. So wannan yanzu kun ga an ce mu red. Idan aka ce trade red, ana nufin mu je mu sell kenan. So bari mu jira next abun nan. Kun ga yanzu ƙarfe 1 dare da 53, bari mu jira da 54 ta yi. Idan aka ba da signal na da 54, sai mu yi amfani da shi. Me ake nufi da time frame? Abin da ake nufi da time frame, yanayin yadda kake trading. Akwai wanda suke trading, yawwa gashi, akwai wanda suke trading a minti 1, wasu kuma a minti 5, wasu a minti 3. So su suna da time frame ƙwara uku ne: akwai na minti 1, akwai na minti 3, sannan akwai na minti 5. Yanzun nan gashi nan ƙarfe 1:54 na dare an ce mu trade red. Gashi nan an ƙarfe za mu je mu taɓa red, wato mu sell kenan. Wannan red ɗin mean sell kenan, kamar za ka yi sell kenan, shine amfanin shi. Kuma da zaran an abu nan, da zaran an turo, abin da ya kamata mutum ya yi shine immediately kafin time ɗin ya ƙare, ya yi sauri ya zo nan ya taɓa nan tsakiyar nan da aka sa trade ɗin nan, tsakiya kenan. Da zaran ka yi clicking, kun ga time ya riga ya wuce. Da zaran ya kawo saura second 20, dole sai ka jira. Yanzu da 54 ne. So an ce mu trade red, so za mu zo mu taɓa red tare da ku. Idan mun samu profit, mun samu profit, idan kuma mun yi losing, mun yi losing. Kamar yadda na faɗa muku, na burgewa da wannan trading platform ɗin, daidai dala 1, dala 1 in kana da shi zaka iya fara trade da shi ba tare da sai kana da kuɗi da yawa ba. So yanzu gaskiya za mu yi amfani da wannan trade red ne, za mu yi trade red. In an ce mu red, za mu taɓa nan. Idan muka taɓa shi ya fito haka, sai mu yi scrolling, sai mu taɓa nan wurin inda aka sa enter quantity ɗin nan. Nan za mu sa nawa za mu shiga trade da shi. So bari mu sa za mu shiga dala 1 ko 0.5 dala, ya danganta.
Za ka iya shiga da rabin dala, 0.5, ko kuma dala 1. So misali zan shiga da dala 1, sai in taɓa nan trade. Bayan na taɓa trade, zai kawo wannan fuskan. Kafin da 20 ta yi, sauri in taɓa nan, sai in sauri in taɓa trade. Bayan ka taɓa trade, za mu jira mu ga sakamako. Nan da seconds 20 da a faɗi sakamako. Ba wai suke faɗa ba, ba wai caca ba ne. Abin da za ka yi, za ka shigo nan ɓangaren signal, sai ka diba a cikin wannan minti ɗayan ina ne wannan candlestick ɗin ya tafi. Yadda ka san ana normal trade, 1:1 suke amfani da shi. Idan ka sa dala 1, za ka samu dala 1. Idan ka sa 0.5 dala, za ka samu dala 1. Idan ka sa dala 2, za ka samu dala 4 in ka sa aka samu profit. So gashi nan dai candlestick ya ɗan yi green, ba mu san me ke faruwa ba. Bari mu koma mu ga cewa mun samu profit ko ba mu samu ba. So kun ga mun yi losing. Saboda me muka yi losing? Saboda a wannan mun yi amfani da mun taɓa red, mun yi sell, kuma an samu buy. Wannan shine. So bari mu je group mu duba yanzu me aka ce mi, saboda ɗazu ban bi ƙa'idan group ba, dan shi muka yi wannan losing ɗin gaskiya. So wannan dai da na fi kamar da nake faɗa muku, wanda suka kalli previous videos ɗinmu za su ga yadda muka samu profit sosai da sosai da shi wannan Coinrise ɗin. Gaskiya ana samun alkhairi sosai. Yauwa, gashi nan mun shigo cikin group, an ce mu yi trading green, wato mu yi buy kenan. Ɗazu an ce mu yi sell, yanzu kuma an ce mu yi buy. So za mu koma nan group, mu koma can signal, a me yake suna, queries mu. Bayan mun shigo cikin queries, abin da za mu fara yi, za mu taɓa in ma mun ya kama wani, sai mu taɓa tsakiyar nan. Bayan ya kama tsakiyar nan, sai mu taɓa buy, wato green kenan. So bayan mun taɓa buy, za mu sa za mu bari shiga da dala 10 yanzu tare da ku, da dala 50 ma zan shiga. So bayan na shiga dala 50, kai tsaye taɓa nan, kai tsaye taɓa nan trade. So bayan na zo nan wurin, sai in taɓa nan trade kamar yadda kuke gani. So gashi nan da alhamdulillah mun yi buy, mun shiga dala 50. So kai ka ringa shiga da 0.5 dala, dala ɗaya ma ya shiga, ka ringa shiga da kuɗaɗe kaɗan kaɗan ya fi maka. Already saboda akwai kuɗi da a cikin account ɗin, shi yasa nake facaka da shi. So a don haka mutum ya ringa shiga da kuɗaɗe kaɗan saboda kai ya rasa kuɗinsa. Kuma amma kuma ya danganta, yana iya yiwuwa kuma ka shiga da kuɗi ya aka samu profit kuma ka samu kuɗi. Kaga yanzu na samu dala 100. Kun ga yanzu na samu dala 100 saboda na sa dala 50, na samu 97 dala saboda suna cire charges na 3 dala. Kun ga na samu 100 dala yanzu yanzu nan gaban kuɗi kuna gani. So wannan shine hanyar da ake trading da wannan platform ne. Idan aka ce a yi sell, sai ku taɓa nan kamar haka. Idan kuma aka ce a yi buy, sai ka taɓa nan. Wannan shine. Dan uwa zai ce, ya zan yi amfani da wannan group ɗin in ringa samun profit? Sannan kamar da na faɗa muku, akwai ɓangaren trade ƙwara uku: akwai 3 minute time frame, akwai 5 minute time frame. So gaskiya mostly ni na fi amfani da wannan 1 minute ɗin ne saboda na fi samun profit da shi, amma za ka yi amfani da 3 minute da kuma 5 minute. Ya za ka yi idan kana so a tura maka group link da wato wannan, me yake suna, idan kana so a tura maka link na wato group ɗin da suke bada signal? Idan ka shigo cikin queries ɗinka kamar haka, za ka nan ɓangaren asset. Idan ka ɓangaren asset, sai ka dawo nan inda aka sa WhatsApp ɗin nan, nan wurin inda aka sa WhatsApp, sai ka click a kansa, sai ka taɓa nan Telegram channel, ko kuma ka taɓa nan online CS ɗin nan. Wannan ma ya kamata ka taɓa. Idan ka yi clicking akan nan wurin, ok, bari in dawo, bari mu yi amfani da nan wurin saboda ya kai ka Telegram direct. So sai mu dawo nan wurin, mu taɓa nan wurin, wannan kamar customer care ɗin suke, sai mu taɓa Telegram. So bari mu clicking akan channel ɗin su. So bayan ya kawo ka nan wurin kamar haka, direct zai kawo ka wurin wannan matan. So sai ka tambaye ta cewa abin da zaka, sai ka tambaye ta cewa "Please send me Telegram group link na abun nan na 1 minute time frame, 1 minute time frame, wanda ake bada 1 minute time frame, wato signal kenan a Telegram group, signal group." Sai ka sa signal group kamar haka. To kana sa mata, za ka ga ta tura maka da wannan, sai ka tura mata haka. So ya danganta dai, sorry, menene wai baran tura message ba. So ya danganta, ko da a ce baka gani ba, abin da za ka yi shine, idan kana so ka ga wannan group ɗin, ka zo Telegram ɗinka, sai ka yi searching wannan group ɗin mai suna Color Prediction ETH 60 seconds queries. Ya ake rubuta? Wani zai ce ya ɗan ruɗar da shi. Almuhim dai shine, idan duk baka fahimta ba, gashi nan wannan link ɗin da zan kwafa, gashi nan, ga link nan na kwafa. Abinda mutum zai zo sai ya taɓa nan wurin a cikin, idan ka shigo Telegram ɗinka, sai ka taɓa nan search bar. Idan ka yi clicking akan nan search bar ɗin nan misali, sai ka yi pasting ɗin wannan link ɗin.
Idan kai pasting ɗin wannan link ɗin, sai ka zo ka rubuta wannan abun da rubuta. Wannan dai abun da rubuta, na tabbata da kowa yana ganin shi, kuma kowa zai iya kwafa ya rubuta. Ka samu biro ka kwafa http, sai ka rubuta, sai ka sa dot menene, ka je ka rubuta a WhatsApp ɗinka, ko kuma ka zo ka rubuta Coinryze color haka, ka rubuta t.me/coinryzecolor, shikenan za ga group ɗin ya bayyana. Wannan shine group ɗin nasu na 60 seconds. So za ka iya contacting customer care ɗin kana so ka yi amfani da na 3 minute time frame ko 5 minute time frame. So gaskiya, kamar yadda na faɗa muku, ni ina amfani da wannan group ɗin nasu ne na 60 seconds. So wannan shine. Idan kana buƙatan kai amfani da wanda ba 60 seconds ba, irin 3 minutes ko 5 minutes, za ka yi clicking akan nan wurin. Na nuna muku da yadda ake trade. Idan kai clicking, za ga admins ɗinsu, afwan, ga admin ɗinsu nan, za ka iya contacting ɗinsu duka duka, za su iya baka. Wayannan ga su nan, duka admins ɗinsu ne. Za ka iya musu magana, ka ce musu please kana son signal group na 5 minutes, sai ka musu magana. Sai ka taɓa nan message direct Coinryze exclusive, ko kuma idan ma ka taɓa start ɗin nan, kai tsaye zai bayyano maka channels ɗin nan. Ka taɓa nan channel, wannan channel ɗin nan ko group misali, ka taɓa group haka, zai bayyano maka different channel, ko kuma kai. So almuhim dai shine kawai kai searching kamar yadda na nuna muku. Wannan shine hanyar da ake samun profit da Coinryze. Sannan akwai abubuwan da nake so in nuna muku akai. Akwai calculator ɗin da suke aiki da shi, wato trading ɗinmu na biyu. In ba ku mance ba, na ce zan muku bayani akan wannan. Idan muka dawo home page ɗinmu, kamar yadda kuka sani, idan muka dawo home page, akwai wannan, akwai top trade, akwai color prediction, sannan akwai BTC 28. So na ce zan muku bayani akan BTC 28. So wannan BTC 28 ɗin, gashi yadda tsarin shi yake. Wannan shine BTC ne. Gaskiya almuhim dai na Ethereum ya fi daɗi, kuma gaskiya wannan ni ban yarda da shi ba, caca nake ɗaukan shi. A don haka in dai kana musulmi, bai kamata ka yi wannan ba, ka je ka yi wancan gaskiya. Wannan na color prediction, saboda shi exact kamar spot trading ne. Yadda ka san kana spot trading 1:1, in ka sa dala 1 a market ta yi sama, aka Allah ya taimake ka, wato kai analysis kaga cewa market ta yi sama, aka samu bullish, so ka samu wannan dala ɗin. Idan kuma aka samu matsala, irin kayi trade, kayi a ta abin nan, kayi targeting buy aka samu, kayi targeting buy aka samu sell, so ka samu kayi losing kenan. Kun ga 1:1 kenan, babu wani margin, babu wani leverage, spot trading kenan. Shine matsayin wannan na color prediction ɗin. So wannan shine tsarin, ba caca bane. So ina jan hankali ga mutane da su yi amfani da shi. Idan muka zo ɓangaren invite ɗin nan, za ka iya inviting ɗin users. Duk wanda ka yi inviting ya trading, kai ma za ka samu commission da yawa. Sannan akwai wani abu da Coinryze ɗin suke yi. Idan kana kallo na, in kai content creator ne, kai creating video. Idan kai creating ɗin video a TikTok akan ko kuma kai sharing ɗin wannan bidiyon, ko ka je ka sa wannan bidiyon nawa a page ɗinka. Idan ka sa wannan bidiyon nawa a page ɗinka ya tafi viral, mutum 500 suka kalla, ka zo za a tura maka dala 10. Idan mutum 1,000 suka kalla, shi ma dai haka haka ne, abin bi da bi ne. Iya mutanen da suka kalla, iya abin da za ka samu. So wannan shine. Sannan kuma da iya mutanen da suka registration. So link ɗin wannan site ɗin yana comment section na farko. Comment na farko shine link ɗin wannan site ɗin. Comment na biyu kuma shine wanda mutum zai je na signal group ɗinsu, wanda zan sa insha Allah a comment section. So idan ka dawo nan a ɓangaren asset, shi ma still yana da wanda ya ce ya ake recharging kuma ya ake withdrawal. Yadda ake recharging shi, idan kai clicking akan wannan recharge, zai buɗo maka wannan fuskan. So bayan ya buɗo maka wannan fuskan, sai ka taɓa nan TRS, ba TRS za ka taɓa ba, sai ka taɓa USDT. So bayan ka taɓa USDT, sai ka taɓa nan, misali dala 5 za ka sa. Almuhim dai ko ka sa dala 5, dala 10 ka ishe ka trade. Kamar yadda na faɗa muku, kar ka ringa shiga da dala 5 fa. Dala 1, rabin dala, 0.5, 0.2, 0.005 ma ya isa ka ringa yi a hankali har ka fahimta kuma har ka ƙware, saboda ba daga farawa ba ne. Amma da moment kana yau da gobe, kai rana ɗaya ma za ka iya samun dala 30 ka mai da hankali akan shi. So za ka sa dala 5 in za ka recharge, sai ka sa next. In dala 10 ne, in 30 ne, in nawa ne, sai ka taɓa next. So bayan ka taɓa next, zai baka address ɗin da za ka tura a wato digital. Sai ka kwafi wannan address ɗin. Wannan shine. Idan ka kwafi address ɗin, sai ka je ka tura TRC20. Wannan shine network ɗin. Kar ka yadda ka tura a wani network ɗin ba TRC20 ba. Kuma ga address ɗinka nan, shi za ka tura ma wanda zai tura maka dala ɗin. So ya ake withdrawal? Withdrawal abu ne mai sauƙi. Idan ka yi clicking akan nan withdraw, shi ma ɗin za ka sa amount ɗin za ka withdraw. Misali, za mu yi withdrawal ɗin dala 200. So bayan ka sa 200 dala, sai ka sa address ɗinka na TRC20, TRC20. So wannan shine. So bari mu je mu ɗauko address ɗinmu na TRC20 tare da ku.
Yauwa, bayan ka shigo Bybit ɗin naka, za ka yi clicking akan nan deposit. Idan ka yi clicking akan deposit, sai ka yi clicking akan nan deposit crypto. So bayan ka yi clicking akan deposit crypto, sai ka taɓa nan USDT. In ba gani ba, sai ka yi searching. So za mu yi clicking akan USDT. So bayan mu yi clicking akan USDT, gashi nan, sai mu taɓa nan TRC20 kamar da na muku bayani. So bayan ka taɓa TRC20, sai ka taɓa OK, sai ka kwafi wannan, shine address ɗinka na TRC20. Yana farawa daga T ne, sannan wani na ending daga P, amma ba dole bane ya ending daga P, yana dai fara daga T ne. Gashi nan, shine address ɗin. Sai ka kwafa address ɗin. So bayan ka kwafa address ɗin, sai ka koma wato can ainihin account ɗinka, wato wanda za ka yi withdrawal kenan. So gashi nan ya yi refresh, duk da ya yi refresh ba mu da matsala da shi. Za mu jira sai ya buɗe. So gashi nan, misali at least za ka yi withdrawal ɗin $200. Ya danganta, ko $5 ne, ko minimum withdrawal ɗin su dai $5 ne. In ka sa $200, za su caje ka $1. Sai ka sa address. Wannan shine address na TRC20. Sai in taɓa submit. Bayan na clicking akan submit, sai in taɓa nan send. Da na taɓa wannan send ɗin, za su tura da code ta wannan email ɗin. Sai in je in ɗauko wannan. Misali na taɓa send, in na je in ɗauko wannan code ɗin, na sa email, na sa a nan, sai in taɓa confirm. Ina taɓa confirm, successfully withdrawal cikin account ɗina. So wannan shine hanyar da ake withdrawal. Wanda suke bibiyar mu a cikin wancan ɗin sun ga withdrawal ɗin da muka yi lastly sosai da sosai. Idan ka bibiya videos ɗin da ka gani, akwai videos ɗin da na yi ma wanda sun fi wannan akan shi wannan Coirex ɗin. Wanda link ɗin Coirex ɗin yana comment section, link kuma na biyu a comment section ɗin zai kasance na shi wato group ɗinsu. So idan ka shigo nan ma, daga nan za ka iya shiga cikin group ɗinsu. Idan ka dawo nan ɓangaren homepage, akwai news ɗinsu, shi ma za ka zo ka diba news, ana akwai garaɓasan da ake samu. Idan ka dawo nan ɓangaren asset, so wasu suna tambaya na group ɗinsu. Idan ka yi clicking akan nan WhatsApp, shi ma still za ka iya tambayan group ɗinsu ta WhatsApp. Idan ka yi clicking akan WhatsApp, direct zai kai ka wato WhatsApp. Bari mu jira mu ga ina zai kai mu. So ya danganta, ko da a ce bai kai ka WhatsApp ba, in kana so ka yi magana da customer care ɗinsu, daga nan asset, kowa na da wanda zai iya magana. Idan ka zo nan ɓangaren asset, sai ka yi clicking akan nan WhatsApp, sai ka taɓa nan Telegram channel. So idan ka yi clicking akan Telegram channel, bayan ya kawo ka nan, ko da wannan manager ɗin bata maka magana ba, ya danganta, ko da bata maka magana ba, kai sai ka dawo cikin group ɗinsu. Ga group ɗinsu da na nuna, wato BT Color Prediction. Za ma ka iya zuwa nan ka rubuta yadda yake a nan wurin. So sai ka yi taɓa nan. Idan ka yi clicking a kai, sai ka taɓa, ka yi ƙara clicking akan saman nan, wato ka je profile ɗinsu. Wayannan da admins ɗinsu ne, sai ka tambaye su cewa su tura maka da group, wato link na group na signal group. In na minti 1 ne, sai ka taɓa nan, ka yi clicking akan, misali za mu ma wannan magana. So za ka iya clicking akan channels, za ka ga duk wani channel ɗinsu wanda suke amfani da shi. So wannan channel ɗinsu ne na Turanci da sauransu. So ba dai wannan kake buƙata ba, abin da kake buƙata shine ka samu dai kai dai ka samu signal group ɗinsu wanda suke bada signal. Idan duk ba gani ba, za ka yi clicking akan nan wurin, sai ka yi clicking, sai ka zo ka kwafi wannan yadda aka rubuta shi a nan, wannan link ɗin nasu, t.me, sai ka sa slash, sai ka sa queries, sai ka sa color. So da zaran ka kai kwafi wannan, kai searching, ko kuma ka kwafi wannan da biro in kana kallon wannan bidiyon, sai ka je ka yi searching, za ka ga ya fito, ko ka yi pasting ɗinsa a WhatsApp, sai ka taɓa link ɗin, zai kai ka group ɗin. So wannan shine, Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum, mu haɗu a next video. Sannan akwai calculator ɗinsu da nake so in yi bayani akai, shi ma yana da kyau sosai wannan calculator ɗinsu. Idan kana amfani da calculator ɗinsu, da zaran ka yi losing, za su dawo maka da kuɗinka. Ya calculator ɗinsu yake aiki? Idan muka yi clicking akan calculator, sai dai gaskiya shi calculator ɗin ba wani kuɗi ake samu da shi. Mostly za ka ga misali yanzu wannan, idan na shiga da dala, misali zan yi trading da $50 ko kuma $1, sai in taɓa nan calculator ɗin nan. Wannan calculator ɗin zan yi clicking a kansa, gashi nan inda aka sa calculator. Bayan na taɓa calculator, gashi nan zai faɗa mun. Ya ce in dai ina trading da 0.00 a 0.002, zan ringa samun 0.001. So wai fa in ina shiga da wannan amount shine idan na yi losing at least sau biyar haka na yi losing, so shine zan ma wannan customer care ɗin magana, shine za su dawo min da kuɗi na. Sai kuma ta magana direct ta Telegram, a ta nan ko ta WhatsApp ko ta Telegram. So shine za su dawo min da kuɗi na. In kuma ba haka ba, in dai ina shiga da amount da na ga dama, to ba za su dawo min da shi ba. So kun ga wannan kawai dabara ne kawai, gwanda mutum ya yi normal trade ɗin shi ya fi mashi alkhairi. Akwai simulating, akwai copy, gashi nan. Wannan news ne, akwai convert kamar yadda na yi bayani. Wassalamu alaikum, mu haɗu a next video. Ina muku fatan alkhairi. Kada ku mance da subscribe. Akwai inda wanda suke buƙatar link Link na farko a comment section na shi wannan site ɗin ne, wanda za ka zo ka register da email address ɗinka. Link kuma na biyu zai kasance na wato Signal group ɗinsu ne. Wassalamu alaikum.